Donald Trump yana neman sulhu da ƙasar Iran. US President Trump says ready to hold talk with Iran. Idan kuka tuna cewa Donald Trump ya ce Iran must unconditionally surrendered. Last week ya faɗi, ya ce dole ne ƙasar Iran ta yi surrender unconditionally gaba ɗaya. Wato sai ta yi surrender. Lokacin da shugaban ƙasan Iran Masoud Pezeshkian ya ce suna tattaunawa da waɗansu ƙasashe don a yi sulhu. Yana faɗin wannan magana, Donald Trump ya yi sauri ya ce yana tunanin wannan maganan da shugaban ƙasan Iran ya faɗi rauni ne. Yana tunanin kamar sun fara sokowa. Suna ganin yana tunanin kamar an fara cin su a yaƙi, sai maza maza Donald Trump ya ce Iran must unconditionally surrender. Yana faɗin wannan magana, maza maza sojojin Islamic Republic Revolutionary Guard sai suka fito suka ce Iran will never surrender. Through Abbas Araghchi suka ce they will never surrender. Dalili guda huɗu ne da ya sa Donald Trump yake neman a yi sulhu. Na farko shine ƙasan Iran ta ɗauko hanyar rusa ƙasan Isra'ila a doron ƙasa gaba ɗaya. Idan wannan yaƙin ya kai sati 2 zuwa 3, ƙasan Isra'ila za ta zama no more, za a rusa ta gaba ɗaya. Na farko, duk wani muhimmin critical infrastructure a ƙasar Isra'ila ya rushe. Power station ne, a'a inda ake samun ruwa ne, water supply ne, a'a makaman inda suke ajiye makaman nuclear weapons nasu duka an rusa shi. Ina ne ya saura? Iran yau ma jiya sun ce yanzu za su fara anything military da inda suke ajiye makamai da kuma military equipment nasu za su fara rusawa. Daga yau zuwa gobe za su fara rusawa. So Donald Trump ya gano cewa ƙasan Iran sun ɗauko hanyar gamawa da ƙasar Isra'ila. To wannan kuma abun kunya ne gare shi, because na gaya muku ƙasan Isra'ila, Amerika suna ji da ƙasan Isra'ila because ƙasan Isra'ila alliance nasu ne, suna ji da ita. So Iron Dome na ƙasan Isra'ila baya aiki, baya iya tare irin missile na ƙasan Iran, musamman irin su cluster munition missile. Me nake nufi da cluster munition missile? Cluster munition missile a missile da yake rabuwa guda ɗaya ne, wanda in ya zo dab da ƙasar Isra'ila sai ya rabu guda 10, sai ya fita, sai missile su fita a cikin missile ɗaya sai su zama guda 10. Shine cluster. Duk abin da suka zama in group ana kiransu cluster. So wannan missile ɗin ba ƙaramin hatsari ya yi wa ƙasan Isra'ila ba. Ba ƙaramin hatsari ya yi wa ƙasan Isra'ila ba. Wannan dalilin yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Donald Trump yana tsoron an kusa rusa ƙasan Isra'ila, yana tsoro, Allah Allah yake Iran ta karɓi tayinsa a yi sulhu. Iran kuma sun gano su suke nasara, su kuma sun ajiye nasu conditions na yin sulhu. Sun faɗi abubuwa guda 10 da suke so a biya musu kafin su yi sulhu. Ɗaya daga ciki, a cire musu takunkumi gaba ɗaya, sannan kuma a recognizing, a tabbatar da cewa fundamental right ɗinsu ne su mallaki makamin nukiliya, makamin nukiliya. Kun gane? Sannan na biyu shine air defense system na America da ke ƙasashen Larabawa, GCC, Gulf Cooperation Council, 40% sun rasa shi. 40% air defense system na America destroy. Ƙasan Iran ta yi destroying ɗin shi. So kuma ba su da shi da yawa a rumbunsu, ba su da shi da yawa a America. To suna tunanin cewa idan sun ƙara dawo da shi fagen yaƙi wanda ba su da shi, kaga America a hankali, gradually, ƙarfinta yana raguwa. So ba sa son wannan 40% ƙasan Iran ta yi destroying, so ba sa so kuma su ƙara ɗibo wanda suke da shi wanda ya rage kaɗan a rumbunsu su dawo da shi, ba sa so. So ƙasan Iran ta yi destroying ɗin radar na ƙasan America. Wannan radar shi ne yake taimakonta wurin gano missile, drones da jirgin yaƙi idan yana tahowa. To yanzu kuma ba su da abin da yake nuna musu, duka an yi destroying ɗin shi. To wannan hanya ne na cin nasara, hanya ne na cin su a yaƙi. Idan aka tafi a haka, ƙasan Iran ne da nasara because Donald Trump ya yi wani magana. Na uku shine Donald Trump ya yi magana ya ce "We never thought Iran have abundant missile." Ya ce ba mu taɓa tunanin cewa ƙasan Iran tana da missiles da yawa ba, ba mu taɓa tunani ba.
Amma daga baya ya gane cewa ƙasan, amma ya ta bakin cewa ya rusa inda missile na ƙasan Iran yake, rumbun missile na ƙasan Iran ya rusa, kuma ƙarya ne, propaganda ne. Na gaya muku Amerika suna amfani da propaganda ne, yaɗa jita-jita wurin cin nasara. Haka yaƙin su yake. Idan suka fara yaƙi da ku, sai su yi amfani da psychological war. Psychological war, sai su sa maka tsoro. In sun sa maka tsoro, sai su yi defeating ɗinka. Abinda suka yi wa Venezuela kenan, suka sa wa sojojin Venezuela tsoro, suka ce idan ba su miƙa wuya ba, in sun zo za su kashe su. Kuma sai suka miƙa wuya, sai aka kama shugabansu. So Iran cannot work, ba zai yi aiki wa ƙasan Iran ba, saboda for over 2500 years suna existing. Sannan kuma mutane ne wanda a tarihi ba sa neman faɗa, amma ba a cin su da nasara a yaƙi, ba a taɓa cin nasararsu a yaƙi ba. So in ba lokacin independent da aka mulke su ba, ba a taɓa cin su nasara ba. Wannan kuma lokacin an zo mulkin su ne Turawan Rasha da Ingila, lokacin da suka yi invading nasu a 1932. Kun gane? So wannan shine dalilai. Dalili na farko shine Iran ta kusa rusa ƙasan Isra'ila. Na biyu kuma, ya gano cewa missile da Iran take da shi yana da yawa, in an ci gaba da yaƙin nan shine da asara. Na uku kuma, radars ɗin shi da air defense system nashi, 40% ƙasan Iran ta yi destroying ɗin shi. Na uku, na biyar ko na huɗu shine ya rasa sojojinsa a Gabas ta Tsakiya. A cikin kashi 10 ya rasa kashi huɗu, wato ya rasa kusan 600 armies, kusan sojoji 600 na Amerika ya rasa. Amma kun ji jiya cewa wai 140 sun ji ciwo. Amma da suka ce mutane ba su wuce uku ba. An kawo mutane uku, aka ce suka mutu, aka zo aka kawo shida, an zo an kawo jiya an kawo bakwai, yanzu kuma yau an ce 140 suka ji ciwo. Gobe kuma za ka ji an ce maka 200 sun ji ciwo. In ka ji an ce maka a yaƙi soja bakwai sun mutu, to ka yi 7 times 70, shine zai baka asalin actually amount da sojoji suka mutu. Ya duba ya ga cewa in an ci gaba da wannan yaƙi, ƙasan Iran za ta yi nasara, saboda ƙasan Iran tana da makami da yawa wanda zai kai ta shekara ma tana yaƙi ba a yi nasara a kanta ba. Shekara za ta yi tana harba missile, kowane rana ta harba 500, amma ba zai ƙare ba saboda yawan missile da suke da shi. To wannan shi ya sa dalilin da ya sa Donald Trump, ba wai saboda Allah da Annabi ba, ba wai don yana neman sulhu ba, saboda ya gano cewa in an ci gaba zai sha kunya ko ba zai yi nasara ba. Shi kuma baya so ya ji kunya yau, saboda sojojin da aka kashe na Amerika suna da yawa. Kuma na gaya muku, na ce ƙasan Rasha da China suna taimakon ƙasan Iran da satellite information, kumbotson sama jannati, suna taimakon su da information, locations na sojojin, inda sojojin da kuma military equipment na America yake, jiragen su, a'a, inda sojojin su suke. Ƙasan China da Rasha suna taimakon su, su kuma Iran suna amfani da wannan location suna ta kashe su. To wannan ya tsorata ƙasan America. Wannan satellite information da ake badawa yana ɗaya daga cikin abin da ya tsorata America suke neman sulhu. Allah ya taimaki Iran, Allah ya taimake mu gaba ɗaya.